Kusa.
Aya ta uku. Me dalilin mu mutanen arewacin Najeriya, duk tambaya ta mutanen arewacin Najeriya ce. Me yasa idan za mu tafi kudu wajen nema sai a gamu bisa tirela mun cika motocin nan, kowa in ka kalle shi yanayin da yake ciki kasan jigace yake cikin talauci, ruwa zai riƙa bugun shi, in sanyi ake kan shi zai kare, in ruwa ake kan shi zai kare, in rana ake kan shi za ta kare daga nan har kudu. In ya je kudun kuma zaka tada ya nemi kaskantattar sana'a, ko shushena, ko gyaran lema, ko yankan farce, ko sai da ruwa. Idan kuma ya tashi dawowa, in ka ce wurin zuwa talauci ne, to wurin dawowa ma saman wannan babban mota zai dawo a talauce. To su kuma amma mutanenmu na kudu, su kuma zaka ga luxurious ce za su hawo su shiga cikin mota mai AC su zo nan. Idan suka zo kuma ka da wurin sana'a su manya-manyan masana'antu gare su. To shine abin da nake hange, tsabas wato sun fi su sanin dacewa ne. Ina ganin kila su mutanen arewacin Najeriya sun fi su sanin abin da ya dace. Alramma, tambaya ta ta huɗu ga mutanen arewacin Najeriya. Shin a cikin tambayan nan menene dalilin da ya sa mutanen arewacin Najeriya sun fi tara yawan 'ya'yan da ba sa zuwa makaranta? Za ka tadda da lokacin makaranta ya yi mutanen kudancin Najeriya 'ya'yansu suna makaranta, amma mu kuma nan za mu ga yaranmu suna gararan ba arabi ba boko. Amma ka san bisa dukkan alamu abin da na lura da shi, tsaban mun yi su hangen nesa ne. Tambaya ta ɗaya ta ƙarshe, shin wai me yasa mu mutanen arewacin Najeriya aka fi samun mabarata cikin mu? Su kuma kudu ba a samun tsaban mabarata ire-iren mu. Ina ganin mun yi su sanin ciwon kai ne.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye. Wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi. Ubangiji, ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayen gidansa da sahabbansa da duka waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Yan uwa, wannan shine kashi na 63 cikin ci gaba da warwara da kuma bayani dangane da muni da ɓatancin tafarkin da Yahaya Dan Masussuka yake a kai. A wannan karo insha Allah za mu ci gaba ne daga inda muka tsaya kan alkawari da muka yi kan tambayoyi guda biyar da Yahaya Dan Masussuka ya jefa wa al'ummar Arewa, da nufin ya kaskantar da su, ya fifita al'ummar kudu Kiristoci akan al'ummar musulmai waɗanda suke rayuwa a yankin Arewa a wannan ƙasa ta Najeriya. Mun amsa masa tambayoyi guda biyu da suka shuɗe. Insha Allah waɗannan tambayoyi guda uku su ne suka ragowa wanda za mu amsa su. Insha Allah mu ma mu jefa masa tambayoyi guda biyar wanda muka yi masa laƙabi da biyar ta haifi biyar. A cikin tambaya ta uku da Haɗan Masussuka ya jefa wa al'ummar wato arewacin Najeriya, ya jefa musu tambaya akan cewa me yasa da yawa daga cikin 'yan arewa sukan tafi kudu neman kuɗi, kuma a lokacin da za su tafi sukan hau manya-manyan motoci su tafi kudu domin neman kuɗi. Kuma ya ce idan ka ce talauci ne yasa suka bar ƙasashensu, suka bar yankunansu domin tafiya kudu neman kuɗi, to ai da suka je can sun samu kuɗin, me yasa ba za su biyo motoci masu tsada su dawo nan yankin arewa ba, sai su sake dawowa akan trailer? Ya ce sannan kuma in suka je suna aiwatar da wasu sana'o'i ne wanda ya kira su da ƙasƙantattun sana'o'i. To kaga tambayar sa wannan ta uku ta ƙunshi abubuwa ne guda uku. Abu na farko tafiya kudu, abu na biyu shine hawa manyan motoci. Idan na ce manyan motoci, wato yana nufin trailoli kenan. Sannan kuma abu na uku shine sana'o'in da suke gabatarwa ko suke aiwatarwa a can kudancin Najeriya. Waɗannan abubuwa guda uku da Haɗan Masussuka ya tuhumi al'ummar arewa a kai kwata-kwata ba su da aibu. Babu inda suka saba wa shari'a ta addini ko dai ta zamantakewar ƙasa. Idan da yau a ce waɗannan abubuwa guda uku dukkaninsu sun saba wa addini ko sun saba wa zamantakewa na ƙasa, to sun cancanci a jefa musu wannan tambaya. Sannan abu na gaba, waɗannan motoci da ya haɗa masu suka yake magana akai cewa suna kwashe mutane suna kai su can kudu. Shin waɗannan tireloli zuwa suke su faka a tasha ana neman fasinja da zai tafi Lagos ko fasinja da zai tafi Ibadan? A'a, motoci ne da suke lodin kayan abinci, wasu lokuta dabbobi, suna kaiwa kudu. Abin tambaya anan shine, su waye mamallakan waɗannan motoci? Tabbas 'yan arewa ne. Tambaya ta biyu, su wane ne mamallakan lodin da ke cikin motar? Tabbas 'yan arewa ne. To ashe kaga ko da iya nan ya cancanta kai wa 'yan arewa adalci, kai musu hukunci da cewa mutane ne waɗanda suke ba ci ma zaune ba. Mutane ne wanda suke masu neman na kansu. In sun tafi can ba ta'addanci suke yi ba, suna neman na kansu ne, kuma ana biyan su alhakinsu, sannan kuma suna samun rufin asiri. Da haka ba su saba wa wato doka ta ƙasa ba, ba su saba wa dokar Ubangiji ba subhanahu wa ta'ala. Mutanen da suke ɗaukan dabbobi su kai can kudu, mutanen da suke ɗaukan kayan abinci su kai can kudu, dabbobin suwaye suka kiwata su? 'Yan arewa. Motocin suwaye suka mallake su? Manyan tireloli, 'yan arewa.
Sannan kuma su waɗannan kayan abinci da ake kaiwa can, su waye suke noman su? 'Yan arewa. Ashe kaga sun cancanta kai musu adalci duba da wannan falala da suke da shi akan mutane 'yan kudu. Sannan tambayarsa ta biyu, wadda ya yi magana ne akan abin da ya shafi wai cewa matasa koko mutanen da suke yankin arewa ba sa karatu, babu arabi, babu boko. Wai lokacin makaranta zaka gansu kwatsa-kwatsa, wato zaka gansu suna ta gararan ba akan titi, yayin da mutanen kudu lokacin makaranta zaka gansu duk sun tafi makaranta. Wannan magana kwata-kwata babu adalci a ciki ga dukkanin mai hankali. Yahaya Ɗan Masussuka, ka koma tarihi na zuwan ilimi nan ƙasa Najeriya. Za ka iske cewa lokacin da Bature ya zo yankin arewa, ya iske mutanen arewa tuni sun yi zurfi a harkan koyo da koyarwa. Domin ya zo ya iske majalis, wato majalisai da ake bada karatu soro-soro da ake karantar da mutane. Mutanen arewa sun daɗe da fintinkau akan harkar rubutu na aikawa da wasiƙa da kuma karanta wasiƙu. Domin a wancan lokaci suna amfani da ajami wajen rubuta wasiƙa da kuma maika wato saƙo a tsakaninsu. Da haka haka nan mutanen arewa tun a wancan lokaci kafin zuwan Turawa kansu ya waye da lissafi, saboda Alkur'ani yana ɗauke da lissafi na abin da ya shafi gado da kuma abin da ya shafi zakka. Da haka ba za ka kalli mutanen arewa ka ce tarihin su sun ginu ne akan jahilci ba, balantana ka ce mun gaji jahilci. Haka nan idan ka ɗauko a yanzu, za ka fahimci cewa nan yankin arewa muna da wasu abubuwa fitattu guda bakwai wanda dukkaninsu an musu shaida da cewa fili ne na koyo da koyarwa. Yayin da ka ɗauki mutanen kudu, za ka ga cewa su sun fintinkau ne akan abu guda ɗaya. A nan yankin arewa muna da tsari na makaranta kusan guda bakwai wanda zan lissafo su. In ka koma kudu kuma tsarin su na makaranta guda ɗaya ne. A nan arewa akwai tsari na tsangaya, wato tsari ne da ɗalibai za su je su riƙe alluna, ana karanta musu baƙaƙen Alkur'ani tun daga baƙaƙe har zuwa farfaro har zuwa babbaku, har ya zamanto sun ƙware, har mutum ya zamanto gwani, har mutum ya zamanto wato ya yi fintinkau, ya zamanto mahir a ɓangaren karatun Ƙur'ani. Sannan kuma akwai ɓangaren islamiyu, shine ɓangare na biyu na koyo da koyarwa a nan yankin arewa. Islamiyu makarantu ne da wato 'ya'yanmu na nan arewa suke zuwa bayan sun dawo daga makarantar boko. Da yawa zaka ga waɗannan makarantu sun fara ne daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 5 har zuwa goshin magariba. Waɗannan sun yi fintinkau ne wajen koyar da mutane tsarki, alwala daga littattafai wanda malamai suka rubuta shekaru aru-aru. Ɓangare na uku shine ɓangaren tahfiz. Wannan duk zaka samu a nan yankin arewa, wanda su kuma an fi mai da hankali a ranakun Asabar da Lahadi. Abin da aka fi mai da hankali ranakun Asabar da Lahadi a makarantu na tahfiz, sun fi mai da hankali ne akan koyon karatun Alkur'ani tsalla, wato a koya mutane karatun Kur'ani yadda za su iya tatbikin sa, su karanta shi gare-gare da tajwidin sa, kuma Allah ce warattilil Qur'ana tartila. Haka nan ɓangare na huɗu shine zaka samu wato akwai makarantar boko, wanda mu ma nan ba a bar mu a baya ba. Dukkanin gwamnatoci zaka ga cewa sun mallaki wato abin da ya shafi makarantu na sakandare da kuma na firamare. Da wahala ka tafi wato ƙauyuka baka samu makaranta na firamare ko na sakandare ba, wanda suna da yawa. Kuma in ka je zaka ga 'ya'yanmu ne a ciki ana karantar da su, wanda a wannan ɓangare ana koya musu Turanci da kuma lissafi da kuma al'adu na zamantakewa. Sannan kuma haka nan ɓangare na biyar wato shine ɓangaren karatun zaure. Ɓangaren karatun zaure shine ɓangaren da wato mutane suka riƙe littattafansu su je gaban malami su buɗe shafi bayan shafi, suna jan baƙi, malami yana fassara musu. Wannan shine karatun zaure ko kuma ka ce karatun soro, wanda shi ma waje ne ko fage ne na yaye malamai masu tarin yawa, kuma dukkaninsu a nan yankin arewa. Ɓangare na shida shine majalis. A nan arewa ake samun majalis inda ake bada karatuttuka kyauta, yawancinsu a masallatai ake bada irin waɗannan karatu, wanda malami zai saka littafi, kowa ya sai wannan littafin ya zo domin a karantar da shi. Ɓangare na bakwai shine ɓangaren makarantu na matan aure, wanda da yawa in ka tafi wato wasu wurare a nan yankin arewa za ka samu cewa akwai makarantu na matan aure. Waɗannan gurabe guda bakwai, ko in ce waɗannan wurare guda bakwai, dukkaninsu wuri ne na koyo da koyarwa, kuma dukkaninsu a yankin arewa ake samu. Amma babu tsoron Allah Yahaya Ɗan Masussuka ya kalli al'umma wanda take ɗauke da mutum kusan miliyan 150, ya musu wannan kakkausan suka, ya musu wannan kakkausar magana, wanda su ne fa suke da wannan tsare-tsare guda bakwai wanda suka ƙunshi koyo da koyarwa, wanda aka gada tun tale-tale sama da shekaru 200. Akan haka al'ummar arewa suke. Amma haka Yahaya Ɗan Masussuka ya kalle su ya musu wannan mummunan shaida, ya jingina musu jahilci da gararan ba, kuma ya ce a daidai lokacin da mutanen kudu wato suke wato makaranta, ya ce kuma a daidai lokacin mutanen mu a nan yankin arewa ake gararan ba. Mutanen kudu, ka sani cewa daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 shikenan an rufe makarantu, ba za a sake koma makaranta ba, yayin da mu a nan arewa da zaran an dawo daga makarantar boko za ka samu yara ga sunan rututu a islamiyu ana karantar da su Qur'ani da sauran ilimuka na addinin Musulunci. A kudu ranakun Asabar da Lahadi ba a karatu, amma a nan arewa ranakun Asabar da Lahadi ana karatuttuka a wasu yankuna mafi galibi daga cikin yankunan nan ƙasar arewa.
Hakanan a yankin kudu zaka samu boko ne kaɗai yake da tasiri, babu sauran ilimi na addini, babu sauran ilimi na zamantakewa. Yanzu akan wannan Yahaya Ɗan Masussuka ya kalli mutanen arewa ya jefa musu wancan mummunar kalma da mummunar shaida wanda kwata-kwata bai dace ga mutanen yankin arewa da suke da wannan tari salo da kuma yanayi na karantarwa ba. Za mu tafi tambayar Yahaya Ɗan Masussuka na uku, wanda shine wato na ƙarshe kenan, shine cikon na biyar cikin tambayoyi biyar da ya yi. Ya ce me yasa a nan yankin arewa ake samun mabarata? Abin da za mu faɗa maka shine duk wanda kaga yana bara to hujjarsa zai ce maka daga Alƙur'ani ne, saboda zai ce maka Ƙur'ani bai hana ba. To kaga sai mu ce maka waɗannan da suke kiran kansu 'yan Ƙur'ani zalla su ne suke yawan barace-barace akan titi, domin sun ce sun duba cikin Ƙur'ani kakaf ba su ga inda Ubangiji ya hana bara ba. Bal ma Allah ya yi umarni cewa a ɗauka a bawa mabaraci. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa cewa wa amma sa'ila fala tanhar, amma wanda zai zo yana roƙonka kada ka yi masa tsawa, in ji Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan suka ce gashi Allah ya ce wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin, sai Allah ya ce wa binis sabili, sai Ubangiji ya ce wasa'ilina. Allah yana ƙarfafa waɗanda suke ba da dukiyoyinsu ga wasu rukuni na cikin mutane. Daga cikin mutanen da Allah ya ƙarfafa a ba su dukiya, Allah ya ce wasa'ilina, da maroƙa wanda suke mabarata kenan. Hakanan Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa cewa wa fi amwalihim haqqun, sai Allah ya ce lissa'ili. Mutanen kirki a cikin dukiyoyinsu akwai wani haƙƙi da suke bawa lissa'ili, ga wanda yake maroƙi. Don haka ashe duk wanda ka gan shi akan titi yana bara, to dogaransa waɗannan ayoyi ne da tunda ba su fahimci hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Da sun yarda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai musu bayani, da sun tarar da cewa ga inda manzon Allah ya hana bara, ga inda manzon Allah ya hana roƙo, ga inda manzon Allah ya yi zargi akan abin da ya shafi roƙo. Amma sai suka takaita zuwa ga Qur'ani kadai, suka yi wa Alƙur'ani ɗoki ko kuma koyi da kanka, suka ɗauka suka gaggatsa shi, suka fahimce shi da suka fahimta. Da haka zaka samu da yawa su ne suke barace-barace akan titi, saboda sun ce a cikin Qur'ani ba su ga inda aka hana bara ba. A taƙaice waɗannan su ne amsoshin tambayoyin Yahaya Ɗan Masussuka guda biyar insha Allahu. Mu ma muna da tambayoyi da za mu miƙa masa guda biyar. Tambayar mu ta farko shine me yasa yankin kudu suka fi mu yawan karuwai? Wanda kowa ya sani cewa karuwanci illa ne, zubar da mutunci ne, zubar da kima ne ga al'umma. Shin mutanen kudu sun fi mutanen arewa wayo ne? Ko dai sun fi mu hikima ne, ko dai sun fi mu tsafta, ko dai sun fi mu dabara? Tare da wannan karatun da kake koɗa su a kai, amma kuma me yasa suka fi mu yawan karuwai? Kusan idan ka tafi kudu babu garin da zaka je ka sauka baka tarar da gidan karuwai ba. Mutane ne wanda suka yi imani, suka yi amanna da karuwanci. Sannan kuma tambayar mu ma ta uku shine me yasa ya zamanto barasa ya yawaita a kudancin Najeriya? Zai wahala ka tafi kudu baka samu gidan barasa ba, inda ake shan barasa babu dare babu rana, imma ta kwalba ko ta abin da ya shafi ta gargajiya. Me yasa suka fi mu wannan? Shin sun fi mu hankali ne, ko sun fi mu dabara, ko sun fi mu hikima? Sannan tambayar mu ta uku shine shin mu muna zuwa yankin su muna sace musu ƴaƴa mu kawo su nan arewa mu musuluntar da su? Amma me yasa aka fi samun haka daga ɓangaren su? Su ne suke zuwa nan yankin Kano, su je Bauchi, su je Kaduna, Jigawa, su sace mana ƴaƴa tun suna ƙananu su tafi da su can kudancin Najeriya, su canza musu sunaye, su canza musu addini. Shin sun fi mu dabara ne da suke yin haka mu ba ma musu? Sun fi mu tunani ne da suke yin haka mu ba ma musu? Ka tambaye mana su mutanen naka, ya kai Yahaya Ɗan Masussuka. Tambayar mu ta huɗu shine me yasa mace tafi mutunci a nan yankin arewa? Mata a kudu ba su da kima, ba su da daraja. Domin su da yawa zaka samu a wasu yankuna na kudu mace ita ce ma wani lokaci take ɗaukan ɗawainiyar gida, ta je gona, ta je ta sha wahala a cikin gona, wato ta je wani lokaci kasuwanci, wani lokaci ta yi dakon ice, wani lokaci ta je gona, ta je ma ta yi kwadago a wasu gonakin ana biyan ta, domin ta zo ta ciyar da mijinta, ta ciyar da 'ya'yanta. Me yasa mace bata da kima? Me yasa mace idan ta kai shekaru 20 a can take da iko ta yi zaman kanta, ko in ma ta shiga harkan karuwanci ko ta shiga wani sana'a wanda ba ruwan iyayenta da su? Shin sun fi mu hankali ne da suka ɗauki wannan salo na rayuwa? Tambayar mu ta biyar, Yahaya Ɗan Masussuka, zuwa gare ka. Mutanen kudu muna gani da suke kashe mana mutanen arewa. Mutanenmu da dama sukan je can neman kuɗi, sai kaga an tsare musu hanya an kashe su, kamar yadda ya faru a jihar Edo. Mutanenmu daga nan Kano mafarauta sun tafi can yankin domin farauta, dan babu dokar da ta hana su farauta a yankunan Najeriya. Suka tsare su, suka karkashe su, aka nuna a bidiyo duniya ta gani. An kashe mana mutane a Filato wanda suka taho daga Zaria suka tafi wato karamar hukumar Mangu domin ɗaura aure. A hanyar su ta dawowa aka yi musu tara-tara aka kashe su. Haka nan in ka tafi kudancin Najeriya, kwanan nan sun yi zanga-zanga a Fatakwal cewa lallai Bahaushe ya bar musu yanki ya dawo arewa. Shin me yasa ake samun wannan? Sun fi mu tunani ne, sun fi mu hankali mu da ba ma yin haka? Ai muna da mazauna nan arewa wanda suke asalin su mutanen kudu ne. Me yasa mutanen arewa ba sa ɗaukan irin wannan mataki akan mutanen kudu? Shin mutanen kudu sun fi mu nutsuwa ne, sun fi mu hankali ne?
Mu waɗannan su ne tambayoyi guda biyar da za mu jefa gare ka, ya kai Yahaya Ɗan Masussuka. Don haka sai ka fito ka amsa mana, ko ka wakilta wani ya amsa mana waɗannan tambayoyi guda biyar wanda muka jefa shi zuwa gare ka. Kuma musamman tambayoyin sun shafi al'ummar da kake wakiltan su a cikin addini. Ka shigo cikin mu da rigar musulunci, amma kuma kana cutar da musulmai. Sannan kuma me yasa ma ka zaɓi ka zauna a jihar Katsina lokacin da kai gudun hijira daga jihar Bauchi a wato karamar hukumar Ningi, wato a yankin Masussuka? Me yasa lokacin da kai hijira, me yasa baka zaɓi zuwa kudu ka je ka zauna ba? Tunda ka ce mutanenka ne, kuma gashi yanzu kana fifita tunani irin nasu akan tunani irin na Malam Bahaushe. Domin yasa ka zaɓi lokacin da ka bar jihar Bauchi, me yasa baka tafi Enugu ba? Me yasa baka tafi Lagos ba? Me yasa baka tafi Ilorin ba? Me yasa baka tafi waɗancan yankuna na kudu su Ogbomoso ka je ka zauna a can ba? Ka zaɓi ka dawo jihar Katsina ka zauna. Da haka kifi na ganin ka mai jar koma, abinda kake ɗaukowa na kwangila na rushe addinin musulunci da kuma yankin arewa ba za ka yi nasara ba. Inna rabbaka bil mirsad. Ubangiji, ka tabbatar da mu akan gaskiya, ka ba mu ikon bi, ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata, ka ba mu ikon ƙaurace masa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.